Annabi Muhammadu. Ya ce watan da zaran ya zagayo sai ya yi man fani a cikin wani miki da dama mikin ya daɗe a zuciyata, kuma mikin tun kafin a fama shi dama yana yin ruwa. Mikin menene? Mikin so da ƙaunar Annabi Muhammadu. Ya ce me yasa watan Rabiul Awwali ba zai fama wannan mikin da yake a zuciyata ba, alhalin a wannan watan ne aka hango walƙiyar duk wata riba ta duniya da ta lahira, shine Annabi Muhammadu. Ya ce wannan annabin wani annabi ne da ke da halaye wanda suke masu girma, wanda shi wannan annabin shine mabuɗin gaibin Allah baki ɗaya, ko kuma ka ce duk wani alkhairi duniya da lahira mabuɗin shi shine wannan annabin namu. Sai Shehu ya ce wanda duk ya laliba zuciyarsa da safe ne ko da yamma ne sai ya ji babu gaskiyar soyayyar annabi a cikin zuciyar tasa, to ya tabbaci hakika ya fita daga zirin muminai na gaskiya. Ashe Shehu yana mana ishara ya zuwa ga sahihin hadisi na manzon Allah wanda Imam Bukhari da Muslim duka sun ruwaice shi daga Sayyidina Anas dan Malik, da manzon Allah yake cewa salatun man kunna fihi wajada halawatal imani. Abubuwa uku dukkansu ko ɗayansu, wanda ya samu ɗayansu ya samu ɗaya bisa uku na imani, wanda ya haɗa dukkansu shi ya ɗanɗana garɗin hakikanin imani. Na farko da annabi ya faɗa shine ya zamo Allah da annabi kake jin kana so fiye da yadda kake son duk abin da ba Allah da annabi ba. Hakika shirya irin wannan taro da halarto shi ishara ce zuwa ga wanda suka shirya da wanda suka zo, domin suna son Allah da annabi fiye da yadda suke son komai. Babban malami Ibnu Abi al-Imam Abu Shama, malamin Imam Nawawi, wanda shi ɗan ƙarnin da aka assasa bikin maulidin annabi ne, ya yi magana a cikin littafin sa Albayit ala Inkaril Bida'i wal Hawadith, ya faɗi cewa daga mafi kyan abin da aka assasa a zamanin shi shine irin wannan taron da ake yi duk shekara. Ya faɗi abubuwan alkhairi da ake na ciyar da abinci da caɓa ado da bayyanar da murna da farin ciki da samuwar annabi. To daga ƙarshen magana sai ce lallai wannan taron tare da abin da ke cikin shi na kyautayi da alkhairi ga mabukata, to taron mushirun bi muhabbatin nabi ne, taro ne wanda yake motsa soyayyar manzon Allah wa ta'zimihi fi qalbi fa'il zalika, taro ne wanda yake motsa ganin girman manzon Allah a zuciyar wanda duk ke yin taron, wanda duk ya fidda kuɗinsa a wannan marra da kuɗi ke wuya, kuma bukatun kuɗi suka daɗa yawaita saboda tsadar rayuwa, kaga mutum ya ware wani abu na kuɗi, ya yi hayar kayayyakin haya da yawa, ya biya kuɗi masu yawa, ya yi gayyata, ya shirya abinci duk dan annabi, da wanda aka gayyato kuma ya gitto rayuwarsa a zamani mai haɗari. To lallai wannan duka ishara ce wanda duk kaga ya fifita san annabi akan kuɗi, ya fifita san annabi akan rai a wannan zamanin, to soyayya shi annabi ta cika. Muna fata ga Allah ya ƙara mana so da ƙauna da ganin girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ba karatu zan yi wanda yake mai tsawo ba, kadai zan yi wa malamai shimfiɗa ne wanda dama taron maulidi ijtima'un bi sama'i siratihi alaihi salatu wassalam wa sama'i mada'i allati tuqalu fi haqqihi ne. Taro ne da za a yi hira a cikin tarihin Annabi Muhammad, a yi baitota na yabo ga Annabi Muhammad. To ko malamai ba daga abin da muka riski ɗaliban makaranta mai albarka a cikin Qur'an suna ta yi, sun tafi fannoni da yawa. Fannin karatun Qur'ani an yi da yawa, an karanta hadisan manzon Allah da yawa, fannonin tarihi har sai da aka kai ga wafatin sallallahu alaihi wasallam. Sannan an rera baitota na yaban manzon Allah har kasidar Alburda Ta wannan babban baɗan manzon Allah al-Imam al-Husaini an karanta akan wannan mimbari. Saboda haka maulidi ya riga ya cika. To amma abin da zan mana ishara, kasantuwar ga ɗan uwana ɗan makaranta suna da yawa, lallai shugaban Annabi Muhammad yana da kulawa da mayar da hankali ɓangaren yara ƙanana, kuma yana kira ya zuwa ga iyaye su kula su kuma mayar da hankali akan sha'anin yara ƙanana. Shugabanmu yana cewa: akrimu auladakum wa ahsinu adabahum fa inna auladakum hadiyatun lakum. Ya ku iyaye, ku girmama ƴaƴanku, ku kyautata ba su tarbiyya, domin waɗannan ƴaƴan naku kyautar Allah ce da a ganin damarsa cikin falalarsa ya ɗauka ya ba ku. Kamar an tambayi Annabi ta yaya, sai Annabi ya yi ƙarin bayani. Annabi ya ce: qarribu auladakum sab'an wa allimuhum sab'an wa addibuhum sab'an. Ya ku iyaye masu albarka da Allah ya yi mabaiwar ƴaƴaye masu albarka, to daga shekara 1 zuwa 7 na farkon shekarun ƴaƴanku, ku matso da su zuwa kusa da ku. A shekara 7 ta biyu daga shekarun ƴaƴanku, ku ilmantar da su ilimin addini da karatun Alƙur'ani da dukkan abin da yake a ma'anar haka. Ya ce a shekara 7 ta uku daga zirin shekarun 'ya'yanku, ku ba su tarbiyya, tarbiyya ta zamantakewa da tarbiyya ta sana'a. Idan muka kalli rayuwar Annabi, sai mu ga a aikace ya nuna yadda ya kamata iyaye su riƙa yi. Sai mu ga idan ka ɗau yara da suka yi fice a gaban Sayyidina Rasulullah, mafi yawan 'ya'yan manzon Allah sun rasu ma kafin a fara mashi wahayi. Kaɗan ne wanda suka riski annabta, kamar ɗansa Abdullahi. Malamai na da saɓani, shin kafin annabta aka haife shi ko bayan annabta? Wasu suka ce kafin annabta, wasu suka ce bayan annabta. Amma sauran 'ya'yan biyar wanda Abdullahi, duk wannan ittifaƙin kafin annabta ne. Sai kawo Ibrahim Mu'azzam, shi kan daga ƙarshe-ƙarshe ne. To amma duka 'ya'yan Sayyidina Rasulullah, in ka cire Nana Fatima, babu wadda ta rayu har bayan manzon Allah. Idan kana so ka gane hudda da alaƙa irin ta Annabi da yara ƙanana, to za ka ɗauko babin rayuwar Annabi da Imamu Hassan da Imamu Husaini ne, sai ka ƙara da irin su Abdullahi da Ubaidullahi da Kathir, ‘ya'yan Sayyidina Abbasu. In ka so ka iya ƙarawa da su Umar ɗan Abi Salma. In kana so ka hada har ta matasa, sai ka hada da su irin Sayyidina Anas ɗan Malik da ire-iren waɗannan. Su ne in ka duba ya Annabi ya rayu da su, to sai ka gane gaskiyar yadda Annabi ya riƙa kusato da yara kusa da shi kamar yadda ya umarni a riƙa yi. Nana Aisha tana ba da labari, ta ce wata rana manzon Allah ya sumbaci Imamu Hassan da Imamu Hussein. A gurin akwai Aqra'u ɗan Tamim. Aqra sai yana mamaki, ya Rasulullah, kakan sumbaci yara ƙanana, kyan halinka ya kai kyan hali. Ni ina da yara ƙanana sun kai 10, amma ban taɓa sumbatar ɗayansu ba. Sai Annabi ya kalle shi, ya kalli Imamu Hassan da Hussein, sai Annabi ya murmushi ya ce: man la yarham la yurham. Wanda bai jin kai da wuya a jikansa. Wannan maganar in ka ɗauke ta ka ɗora ta a sikeli na malaman tarbiyya, to za ka tatsi ilmoma masu fa'ida da ilmoma masu haɗari. Daga masu haɗarin bari in faɗi ɗaya. A kulka kuskure kai uba, a sadda yaron ka yake da dama ya samu ɗarsin wannan ubawiyya da bunawiyya da take ɗarsuwa tsakanin uba da ɗansa. Akwai wani rauh na musamman na ubuwa da bunuwa da yakan ɗarsu tsakanin iyaye da ‘ya'ya daga shekarun yarintar nan 1 zuwa 7. Idan ka kuskura a irin wannan lokacin, ba ka da aiki sai koran ɗanka, kai ya dame ka, kai wajen mamaka, ce kai wasa, kai ba ka da lokacin da za ka bashi ya zo kusa da kai. To ka rubuta ka aje, sai an wayi gari wata rana maganar abokin shi sai ta fi tasiri a zuciyar shi fiye da maganar kai da ka haife shi.
Idan uwa ce take yawan kore 'ya'yanta, ta rubuta ta aje, sai an wayi gari ya riƙe riri ta matar auren shi fiye da mahaifiyar da ta tsuguna ta haife shi. Saboda iyaye, akwai buƙata mai tsanani ku kalli shiryarwa irin ta Sayyidina Rasulullah a cikin gudanar da sha'anin 'ya'yanmu. Kusato da su zai baka dama ka fahimci abubuwa na baiwawwaki da Allah ya yi ma 'ya'yanka. Zai baka dama ka yi ƙoƙari don ka haɓaka wannan baiwar, don ta amfane shi, ta amfani kai da ka haife shi, ta amfani al'ummar masoyinka Annabi Muhammad. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fagen ya kusato da yara, ai su Abdullahi da Ubaidullahi da Kasir, ‘ya'yan Sayyidina Abbas, annabi yakan sa musu gasar ƙarfi ta tsere. Sai annabi ya zo ya zauna irin zaman nan ne da ke kamar ba kowa ba, nan kaushi ne fiye da kowa a dukkan halittun Allah. Sai ya sa su can nesa, sai ce wanda duk ya riga waje na kaza zan bashi. Annabi yana zaune, haka za a yi watsere, kowa yana so ya riga wajen annabi don ya samu kyauta. Annabi yana zaune, da Allah wanda ya riga idan ya kusa wajen annabi, kana ganin zai daga kafa ne? Saboda annabi na zaune kar ya fada ma annabi. Kai ka daga kafa, in kai ne na bayan kai zo ya wuce ka. To haka suke isowa a ɗari. Annabi ya caɓa wannan, ya ɗoro shi ta kafaɗa, ya caɓa wannan, ya gitta shi ta cinye shi, ya caɓa wannan, ya rungumo shi ta haka, saboda tsabar sakewa da iya jawo yara ya zuwa kusa. A cikin abin da ya shafi sha'anin ilmantarwa, annabi bai yi ƙasa a gwiwa ba. Kalli wani hadisi muhimmi da sai na Rasulullahi ya kimsa wata iriyar tarbiyya, wato kusan makamai ne na addini aka narke a cikin wannan hadisin baki ɗaya. Kuma wanda ake karanta ma hadisin bai wuce shekara 13, kamar dai a ce sama da 10 ko ƙasa da 10. Sai na Abdullahi dan Abbas ne. Sai na Abdullahi dan Abbas, sadda manzon Allah ya wafati bai cika shekara 14 a duniya ba. Amma kan hadisin da muke yawan karantawa, wanda annabi yake ce mashi ya gulamu, bayan annabi ya ɗauke shi ya goya shi a bayan abin a wannan da ka fassara kila ya zama doki ko raƙumi. Amma idan yaro mai wayau ne, a goya a ɗaura shi a bayan raƙumi ko doki, a sanda za a zabura, me kike yi? Ai zai yi cacimo wanda ya goya shi ko? To kalli irin sakewa ta annabi, ya ɗora yaro a fagen da yaron ya samu dama da zai ci kumi jikin sayyidina Rasulullah dan kar ya faɗo daga abin da aka ɗora shi. Ana wannan tafiyar annabi ke ce mishi ya gulamu, alhaja ta arabiyya, ba ka da wata kalma da za ka faɗi ma yaro ya ji saukar ta a ran shi, ya ji cewa ka ba shi wata iriyar kulawa, ba ka kyamar shi, kana jawo shi kusa da kai, irin ka ce mashi ya gulamu. Sai annabi ya ce inni u'allimuka kalimatin. Kalli yaro ƙarami, ko dai ya haura 10 kaɗan ko ya kasa 10 kaɗan, dan annabi ya yi wafati shi bai shekara 14 ba, kuma a ƙaidin rayuwar annabi ake wannan magana. Ya gulamu inni u'allimuka kalimatin, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tijahaka, iza sa'alta fas'alillaha wa idza ista'anta fasta'in billahi wa'lam anna al-ummata. Dan Allah kalli irin waɗannan ilmomi da sai na Rasulullah yake kimsa ma wannan yaro wanda yake ƙarami. Ashe annabi bai yi wasa wajen karantar da ƙananan yara ba. Ya kai uba, ya kake a wajen karantar da 'ya'yanka? Ka samu damar zaunawa ka karantar da su? In baka samu ba, wannan zamani da Allah ya mana baiwa da arhan makarantu, shin ka danka 'ya'yanka hannu na gari da za a karantar maka da su? A gaba ta uku annabi ce wa addibuhum sab'an. Tarbiyya ba irin wanda sayyidina Rasulullahi bai bawa yara ba, ta zamantakewa, ta sana'a. Ya taɓa tarar da Umar dan Abdulaziz, a Umar dan Abi Salma, a ɗakin mamarsa da annabi ya aure ta Ummu Salma, ta zo da 'ya'yan Abu Salma har guda huɗu, akwai Umar ciki. Sai annabi ya tarar da shi yana cin abinci, ya ɗiba nan, ya ɗiba nan. Sai annabi ce ya gulamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yali. Bari in koya maka yadda ake cin abinci. In ka tashi zaka fara, ka ce bismillahir rahmanir rahim. Sannan in zaka ci, hannun daman ka zaka sa. Sannan idan ka tashi ci, to na gaban ka zaka riƙa ci. Kar ka riƙa zira hannu ka ciyo nan, ka ciyo nan, a'a, ka ci na gaban ka. In dai ba ba miya ba ne, ai kisa shi Abdullahi da Liman ko An ce liman daga cikin sahabban Shehu Abdullahi na kusa, ana cin abinci sai ji Shehu Abdullahi dan da Shehu Abdullahi dan da ba, sai je yana lalubo gaban shi, sai ce wake shehi baka Izziya ba ne? Sai shehi ce to kai da kai Izziya ba sai ka izo man miya ba. A gaban shehi ba miya, miyar duk ta gangare ta koma gaban liman. To shi ne in shehi ya balli to sai ya dangwalo miya gaban liman. Sai liman ya ce wai kai baka Izziya ba ne? Ce to kai da kai Izziya ba sai ka izo man miya ba. To ka gani, to sai in ka ga ba miya a gaban ka ne, to ya halatta ka taɓo inda miya take, amma in dai ga miya gaban ka, ka ci na gaban ka shine albarka. Sai na Rasulullahi har hiɗa hiɗa sana'ar fawa ya taɓa koya ma wani yaro ne. Annabi ya hangi yana fiɗa tinkiya, sai annabi ya ga bai iya ba, yana ta fasa fatan, yana ta ɓata ta. Sai annabi ya zo ce a talaha uri, ka gudu in nuna maka yadda ake yi. Yaro ya gudu, annabi ya shata, ya yi mai fiɗa, ya koya mai yadda ake yi. Annabi ya sa hannu yana dannawa tsakanin fata da nama, haka ake fiɗa mai kyau. Sai annabi yana ce mishi ya ka gani, ka ga yadda kai fa ya ka gani, ka ga yadda ake yi ko? To haka annabi yake da wannan kulawa da yara ƙanana. Saboda haka ya ƴan uwa, iyaye masu albarka, wannan shawara ta manzon Allah, jawo ƴaƴanmu kusa da mu, lallai kar mu bar ƴaƴanmu gaban tashoshin nan na zamani marasa albarka. Ka jawo ɗanka kusa da kai, kar ka matsar da ɗanka kusa da Arewa 24 ya koyi fitsara da tsalle-tsalle na rashin ɗa'a daga zafafa goma. Kar ka bar ɗanka gaban shirin Gidan Badamasi yana koyan salon shan taba na isa a wajen iyaye ɗan kwambo ko. To lalle ne dole sai mun yi hattara, mu jawo 'ya'yanmu kusa da mu, mu ilmantar da su, mu tarbiyyantar da su, kar mu bar su a hannun lalatattun zamani, za su bata mana su. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.